Hafsa. Hafsa, cikin da ke miki ciwo?
Gaskiya ina matuƙar razana a wannan lokaci. Ina nan mafarkan da nake yi kullum ƙaruwa suke.
Amma ku kina yin addu'a, na gaya miki idan za ki kwanta ki dinga yin addu'a.
Gobe ne fa za mu koma asibiti. Kaga sai mu tafi tare ko?
Me zai sa ba za ki bari sai jibi ba? Goben nan ina da uzuri da yawa a kaina.
Gaskiya ina buƙatar ganin likita a gobe. Kuma in har ban gan shi ba fa sai wani satin. Kuma wallahi gashi cikin nan gaba ɗaya duk ya mun ƙaƙaiƙayi.
To yanzu ya za a yi kenan?
Dan Allah haƙuri za ka yi. Ka bani na je gobe. In ya so ko in zan dawo ne ba sai ka biyo mu dawo tare ba. Please, my one, dan Allah. Ka ji.
To ai dama na aure shi ne domin biyan buƙatar rayuwata. Kuma na samu biyan buƙatar, amma kuma rayuwar aure na bata inganta ba. Kin ga ko dole ne na fita domin samawa kaina jin daɗin rayuwa.
Kai wani irin sakarai ne. Dabba.
Dabba.
Eh, na fa. Kana kai mun zan kai maka ba a mun rashin kunya a cikin makarantar nan. Ba ka gani ne? Ba ka takarduna. Nonsense.
Muna magana akan piracy ko? We are discuss about piracy. What do you understand about piracy?
Ni abin da na fahimta a piracy, ka gani, matsala ce wadda ya kamata a tattara ta a ɗora wa gwamnati.
Tambayin dalili ba. Saboda ka gane akwai hukuma da gwamnati ta naɗa mai zaman kanta.
Ah, Jamal. Ya ne? Waya waya na kuma ga
Wala su abubuwa can suka
Ya ka abokina tun ɗazu na tattauna.
Muna wannan.
A sorry ya. So kuna nan kuna ta ɗan
Yana kai suwa da sabon exam ta to ta dole a an tashi ne.
Gaskiya ne. Sorry for the late. Mun ɗan tsaya wani abubuwa.
Wa ya tambaye ka abin da ka tsaya yi? A nan akwai wanda ya ce wane me ka tsaya yi kai latti, ko kuma akwai wanda ya ce maka a ƙasa ka zo ko a mota? Ina ruwanmu? Wannan abu ne wanda ya shafe ka, ka zo ko kar ka zo, mu makaranta ne, in ka ga dama ka zo, in baka ga dama ba ma ka je ka yi zaman ka.
Kuma in banda abinki ne abin faɗa a nan? Magana daga abu ƙalilan.
Ga kin ga ni fa kun riga da kun san fa ni fa bana son irin haka, ni fa bana son fa shishshigi fa, ni in ban shiga lamarin wani ba fa bana so ya shiga.
Kaga abokina ka wani wannan kusa rayuwar makaranta da kamar rai ne da ake kun a tashi wata rana sai mun kewa gaba ɗaya ya kamata mu
Kamar ya kewar juna, ni ce zan kewa ka? Gaskiya ka yi saɓo, kar ka ƙara cewa zan kewar ko zan yi na kowa ban da kai. Da Allah mu ci gaba da abin da ya kawo mu.
Ku manta da wannan ba. Shikenan dai, a bar shi kawai.
Piracy yana da kamar categories. Kamar kana da company, kana da mallakin company, kamar wani ya je ya yi copy ɗin sunan da company na amfani da shi, za ka iya claim. You have the right to do that. To my own understanding, zan iya cewa piracy ya danganci haka.
Haka ne ma, haka ne abin yake.
Ya maganar layukan nan?
Wallahi duk layukan nan babu account a kansu, duk na banza ne.
Ka ce me?
Duk layukan nan na banza ne wallahi, babu account a kansu.
Dama haka harkar nan take. Duk hannun da ya lissafa riba, wata rana zai lissafa asara.
Gaskiya ne. To ai mu kullum burin mu in dai muka fita mu lissafa riba, ba mu lissafa faɗuwa ba.
Dole sai mun sake shiri akan wannan harkar tamu, don kada a kai mu kasa.
Tabbas gaskiya ne. Duk wanda yake ƙoƙarin kai mu ƙasa, kafin ya kai mu ƙasa mu za mu yi ƙoƙarin kai shi ƙasa.
Hello? Ka ga layukan nan da ka kawo min na saya, na baka kuɗinka. Duk layuka ne na banza, layuka ne na data na banza ka kawo min. Babu wata layi da take da account a kanta. Ya kamata ka gane duk wani layin da za ka kawo min, ka tabbatar layi ne da yake receiving alert a ciki kafin nan ka kawo mini. Na gaya maka. Shikenan.
Ya ƙawata, ki daina abin da kike yin nan, kina disgracing shi a cikin jama'a, bai dace ba.
Kamanya shi wa kenan? Ban gane me kike faɗa ba.
Shi Zamat.
Ok, turo ki yayi ko kuma a'a zuwan kanki?
Kuma shawara da ke baki.
To ni da ke gani mace ce ni mai izza. Kin fahimta? Ni ina ɗaukan kaina a matsayin mace ba namiji ba. Ku kuke ɗaukan kanku a matsayin namiji. Amma ni mace ce, duk wanda ya taka ni sai na taka shi. Kin fahimce ni? Duk wanda ya taka ni sai na taka shi, ni ban ga wanda zai taka ni in ƙyale shi ban gaya miki. Ku dai da kuka zama haka, ku je can ku karata, ni ba haka rayuwata take ba. Ki Allah ya sa kin fahimce ni. Sannan kuma ina mai tabbatar miki ke kanki idan kin ga kaman cewa mu'amala ta da ke akwai takura, in kika gani abu ko bai zama lallai ki zo inda nake.
Shawara da ke baki.
Ok, to idan shawara kike bani ki riƙe, bana buƙata. Kin ga ki kama hanya ma ki tafi ki bani kuɗi, ni bana ɗaukar irin wa'annan ƙananan maganganun naku.
Ƙananan magana.
Haka kawai baka damu da mutum ba. Mutum ni a cikin makarantar nan ban damu da kowa ba, rayuwata nake wuri kuma ku kuke bibiya ta ba.
Ce ke kina ganin muna towa kina in ba ma hanya. Wace ce ke? Eh, gidan wace ce ke?
Kai waye tukunna a makarantar nan da har za ka zo gabana ka tsaya kana gaya min abin da ranka yake so? Baka san wace ce ni ba?
Ya za in sani? Banza ce kawai ki.
Wace banza?
Banza ni na faɗa miki.
Ai kai nake ɗauka ma a matsayin banza a makarantar nan, saboda ni ina da galihu kuma kowa ya san ni da izzata da komai a cikin makarantar nan, saboda haka kai baka isa ka kira ni banza ba.
Kin ga ƙawata, don Allah ki manta ci. Ni ba na
Ni ke gaya wannan magana?
Allah can ƙawata, ki ja bakin ki ki yi min shiru. Ke kenan baki da aiki sai daga an fara abu yan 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 ki yi haƙuri ki ba zan yi haƙurin ba.
Ke dakata da wannan magana. Ki ba mu hanya mu ci.
Ka doke ni kaga in ba sai na kalla maka mari ba.
Mace ce wannan, me za ka yi da mu?
Wuci. Amma ka ɓata min rai wallahi. Ka kawo
Kut.
Ni ke wa tsaki.
An yi ma ɗin.
Ni ke wa tsaki.
Malamai, ya haka za ku biyo yarinya kankanuwa? Kuna karata ku biyo yarinya mace.
Wato za ka shiga mata kenan. Kana so soyayya ta kai ga halaka ko?
Ban gane shi. Ban gane.
Eh, tantabara. Ka shiga mata kenan na gaya ma, ka shiga mata kenan.
Ban gane. Na shiga mata.
Ke.
Tabbas.
Dakata tsaya. Dan Allah zo mu tafi. Ka rabu da su. Dan Allah!
To.
Kawai.
Jama'a.
In dai kare na yau, sabo na yau, wata za a haɗu.
An manta sunan kiran gari.
Gaskiya baba talle magana nake talle. Gidan Alhaji Habu kawai za mu faɗa, sannan kuma kowa ya kula akan aikinsa. Kun san ba na son wasa ko? Ko ya gani talle?
A gane ko ga wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne. Ya kamata a ce a je a aiwatar da wannan aiki. Ni idan ta kama ma ko fasa cikinsa ne kawai mu yi mu samu abin da muke buƙata, domin kowa ya sani a garin nan mu tatattun 'yan iska ne. Za mu je mu samu abin kawai mu dai da muke da buƙata. A gane ko?
Daidai ne. Small.
Oga. Gaskiya ne, abin da ka faɗa kawai shi zai oga.
Man.
An gama oga, kai ka san harkar sai da gwalangwajewa yanzu.
Gaskiya ne, to a samu kayan aiki.
Oga, da daren nan kawai aje. Saboda ka gani a juna babu kuɗi. Ga wannan za mu je da unguwa da wani yarinyar tana buƙatar kuɗi, ka gane? Saboda haka ni akwai wata adda a hannuna da barandami ko za mu tafi. Ko ya ka ce?
Zafi zafi akan da ki ƙarfi. Haka nake so mazaje, kun gani ko? Ka burge kai kai.
Oga.
Small.
Oga ina jin ka.
Ina gaya ma talle.
Ina jin ka.
Kai ba daɗi. Da lakwaye suka yi ramda ni. Kai suka je suka sa ni bayan kantan nan. Wayyo. Kai na ga yana nema ɗan eya ne ɗina fa nake gaya ma na samu na ɗan bazar da shi. Ashe wai na ƙara wa kaina laifi, ni ban sani ba baba. Haba bari na ji ba daɗi ba talle. Kar ka so lakwaye su kama ka, idan suka kama ka wallahi sai ka yi kuka nake gaya ma. Amma wai ya ake ciki ne kayya? Na ga gaba ɗaya ka ɗan yi wani sanyi da Allah.
Saboda cajin nan na jiya ne.
Kai kana da ƙaramin kai amma sai ka riƙa ɗora wa kanka abin da ya fi ƙarfinka da Allah. Ni matsala ta da kai kenan. Ka riƙa yin abu daidai kai da Allah, ka gane ai.
Rannan da Small fa ya sha shi sun ma fa yi fa sai da aka bashi madara da lemon
To Small kai wa yake ta Small da Allah, share shi da Allah, sa tsintsiya ka share shi ba a ta shi kawai, ka gane.
Oga ya ne?
Ka san fa ba mu da ƴar ƙwayan nan wacce za mu ɗan watsa ma kafin dai a ce kaya sun shigo, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne oga.
To kamata ya gaje gurin matuƙa buri ka ce dan baka aban nan kafin komai ya wakana, ka gane?
To ba matsala oga.
Allah kai sauri da Kai sauri da Allah.
Abin da kace shi za ya oga.
Yanzu me abin yi da Allah, ya ake ciki ya ko da
Ka gane ni wa gaba ɗaya duk wannan bayanin da kuke yi. Wallahi tallahi dan a ce da kun taɓa shiga inda na shiga sai fa a hankali fa. Kai kulayen nan fa ba kyau wallahi, ba mutunci suka cika ba. Don haka ko menene idan za ka yi ka dinga dubawa saboda kolayen nan daga sun ga abe ka ji wof kawai sun abin nan ɗinka. Ka gane kawai yanzu abin yi kawai harka ce kawai kun san dai ta muni ko nan sai a hankali.
Kai ba wani motsi nan. Talle.
A haka yi oga.
Ya aka akwai wani motsi nan?
A ba oga, hawa ka san eya ne jikin namu ba ko zisi.
Man.
Haba oga, kai ka san fa sai da kai muke ɗan eya ne.
Kai magage.
Wallahi abincin ma da na ci.
Tuna ma too small zai kawo mana komai. Wurin biri ba. An gama, tuna tura small zai samu mana kaya wurin biri.
Adar mai ba rage yawa. Allah.
Ya haka ne small?
Na fita ne muka haɗu da Hajiya ta ce tana son ta ganka.
Ya aiki ya kawo ta.
Ai ni ma dai ban san abin da ya kawo ta.
Aiki ne ya samu.
Eh baba ya ne.
Ya aka yi?
Samu ɗan
Baba.
Hajiya, me yake tafe da ke?
Am, Na zo wurinka ne. Wannan yaron nan na waje na ɗan mijina. So nake kai mun diga da shi. Kai mun Diga da shi.
Hajiya. Ta yaya kika san zan iya wannan aikin?
Labari na jiyo.
Hajiya, kin san ba aikin banza a garin nan ko? Kin san mu harkokinmu in dai da kuɗi an gama. Idan ba ki da kuɗi ki je ki nemi wani.
Ai an gama wannan shafin. Ai in dai kuɗi ne kar ka ji komai. In dai za a yi min aiki.
Ƙara magana kenan.
Kawai nake so.
Aiki yayi an gama.
To shikenan.
Wace hanya ya fi bi?
Kawai kai diga daga da shi ne kawai. Kai ɗaɗɗaya da shi.
An gama.
To shikenan.
Ki da labari.
To shikenan.
Na gode.
Allah ya taimaki oga.
Amma kina ganin Hajiya wannan kuɗin sun mana kaɗan fa.
A kar ka ji komai zan ƙaro.
An gama.
An gama.
Shikenan.
Yauwa, kana ji na ko? Ya kamata ku dinga ganewa manyan wayoyin nan ba wani amfani ne da su ba idan kuka je kwashen waya. Ƙananan wayoyin nan da kuke gani, it is more important. Sabida manyan wayoyin nan iyakaci data sim ne a kai. Amma kun ga ƙananan wayan nan yawanci shi ake receiving alert a ciki. Don haka idan ka je kwashen wayan nan, ka dinga karɓo karaman waya, tana da matuƙar mahimmanci a cikin wannan tafiyar tamu. Ina ce dai ka gane. Eh. Yawwa, don Allah a dinga karɓo ƙananan wayan nan. Ƙananan wayan nan shi za ku fara karɓowa. To shi ke, a kula sosai.
Alo? Ina jin ki, ki gaya min menene?
Wannan shine halin da muke ciki. Yau kwanan mu 3 bamu ci abinci ba. Jiya ma haka muka kwana da yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kin san menene? Duk yanda za a yi, daga nan zuwa kan rana ta faɗi, in Allah ya yarda zan san yanda zan yi. Zan kawo muku.
Tam shikenan, ba damuwa, muna jiran ka.
Eh, na ɗan bar wajen ne, ni ma wani aiki na ɗan tafi, shi yasa da kika zo baki same ni ba. Amma na gaya miki ki yi haƙuri, kafin rana ta faɗi in Allah ya yarda zan kawo muku.
Tam shikenan, sai ka zo.
Ki koma gida kawai, ni zan kawo muku.
Ba su da wani amfani. Baki ɗaya ba wanda yake receiving alert. Kana jina, nan gaba magana ta gaskiya in ka kawo min layuka sai na tabbatar da yana receiving alert sannan ciniki zai faɗa.
Kaga malam, ni fa bari in gaya ma wani abu, ni fa layukan nan dama fa ni fa riba kafa ne a wajena. Ni ba abin da na sani, kawai manyan wayoyi na sani. Ka gane? Kawai ni yara su ɗebo manyan wayoyi su kawo min, kawai ni shine sabgata. Wannan sabgan layi gadinka ne. Ayin gaya ma ne. Kawai shi ne. Atu.
Shi kenan kawai saƙon ke.
Eh, idan ka dawo na ajiye maka makullin motar ka yana nan a falo. A'a, wannan fitar da zan yi ba ta buƙatar mota ba ce.
Yarinyar nan da kake gani kwata kwata ma ba ta kai kanka sani ba ganin mutuncin ta kake ba. Me abin ta jijiyar wuya akan dan girman Allah. Yau da a ce tana ganin mutuncin ka idan ka tsaya ka zubar da kimar ka akan ta ba wani abu ne, amma yarinyar da ba da kai da babu wasu yau wasu ya wajen ta tsaya kana bata kanka lokaci a
Ina ba halaka. Kai ma ka san babu yadda za a ce ina ci ina gani bari a ci zarafin yarinya. Ba saboda ita ne ba. Ka san babu yadda za a yi ina ci ina gani a ci zarafin mace. Musamman ya mace.
Da Allah, da Allah ne dai ina so ka riƙa sa wa zuciyar ka nisa yawan zafirar nan. Ka gane a riƙa rayuwar ma gaba ɗaya nawa take.
Ya isa. Insha Allah gobe zan sake gida gobe.
Allah sa.
Ka gaskiya yau lecture nan na matuƙar fahimta. Ka malamin nan gaskiya ana gane lecture sosai.
Gaskiya dama shi malam yana ƙoƙari sosai, zai maka abun da wani a shekara ba zai yi maka ba, shi a minti ɗaya zai maka lecture da a shekara wani zai ba zai yi shi ba.
Wannan gaskiya ne wannan. Ka san kun malami da irin hikimarsa.
Yana ƙoƙari sosai gaskiya.
Ina gane karatun nan sosai. Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wannan
Don Allah kun ga giftawan Zamat ko motsinsa?
Gaskiya ba mu ga motsin sa.
Tun safe kuma?
Eh, mu dai gaskiya har yanzu ba mu gansa.
Shi kenan, na gode.
Okay, it's okay.
Usmanu, duk faɗi tashin da nake yi, duk a kanka nake don kai ne ɗana gwallin gwal da na mallaka a duniya. Kai ne ɗana guda ɗaya wanda Allah ya bani a duniya. Don Allah kada ka bani kunya.
In Allah ya yarda ba zan baki kunya ba.
Usmanu kenan. Allah ya maka albarka.
Amin Umma, na gode.
Ah, Farida.
Ahmad, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau. Dan Allah, ina Zaman?
Zaman.
Ai ka san abin da ya faru. Shi ne na zo dama in ba shi haƙuri, sabida kawai dai na zo ne in ba shi haƙuri kuma in masa addu'a.
Allah da iko. Farida kenan, wallahi Zamat ni ma yau gaba ɗaya ban gan shi ba tun da na shigo makaranta tun safe nake ta kiran wayarsa har yanzu Allah bai sa na samu shi ba.
To, dama na ce idan ba za ka damu ba ko za ka ɗan ban contact ɗinsa sabida masa godiya ai.
Ok, wai number sa? A wannan mai sauƙi ne. Da suna ko minti 10 ba yi mana kira wayar ban samu, amma bari in baki kila ko zuwa anjima in kin kira za ki samu sabo. Sa 0 0 32 33 15 90. Number sa.
Ok, to shikenan, na gode.
Masha Allah, to yayi. Allah ya tashi lafiya. Sai kin fito.
Na kira ka ne akan yaran nan da aka kama, don Allah ka je ka san yadda za ka yi ka fito min da su.
So Hajiya, wannan ai ba wani abu ba ne mai wahala. Yanzu zan shiga in fita. Da zaran kin tura kuɗi, ai yanzu nan zan je in karɓo su. Ke in tabbatar miki da zance ma, ai a daren nan ma har sa samu su ɓalla patrol. Kin ga abubuwan da aka kashe, da izinin Allah riba za ta je ta dawo. Sharp sharp.
Ba tare da ɓata lokaci ba za ka gan su.
Haba, insha Allah a daren nan ma na gaya miki har za su ɗora ma daga inda suka tsaya. Wallahi Hajiya.
Baka da kes.
A to godiya nake Hajiya, sai na ga sako, kar ki damu.
Baka da kes.
Eh, yanzu nan zan shiga in fita. Ke a daren nan ma za su ɗora daga inda suka tsaya a harkar su. Eh.
Haka yayi.
Yawwa yallaɓai, kana ji na? Mu haɗu a police station ɗin. So yara na ne wallahi aka kama, sai mu zo kai cikin fitar da su domin in samu kai ma in baka naka percentage ɗin, ni ma in ja nawa ka san. Ko ba haka ba? Eh yau to haka za a yi. To shikenan yallaɓai. Wallahi so muke a fitar da su kafin nan da awa ɗaya. Akwai kaso mai ƙwari. Eh, kar ka damu. Eh, na to da su, ga sunan cash. A gaya ma cire percentage ɗinka za mu yi in baka, ni ma in ja nawa ka san in sa aljihu. Ai haka harkar take ai. Su ma su je su ci gaba da gashi daga inda aka tsaya. To na gode. Ina jiran ka sai ka zo. Yau.
Hajiya, gani.
Abin da ya sa na ce mu haɗa a nan. So nake kai min wani aiki. Wannan ɗan mijin nawa wanda kai min wannan aikin kwanaki. To ya yi tafiya zai dawo. So nake ba na so ya dawo gidan nan. Ka yi min daga-daga da shi kawai ka raba shi da duniya.
An gama, Hajiya. Maganar kuɗi fa?
Kar ka damu. Ai wancan ma mun yi mun ƙare, wannan ɗin ma haka za mu yi mu ƙare. Kar ka damu in dai magana ta kuɗi ce. Ai ka san ko ni wace ce.
An gama, Hajiya. Kin san wannan aikin ya fi wancan da kika sa. Wannan fa kin ce a raba shi da doron duniyar da yake ciki ne.
Kwata-kwata. Gaba ɗaya ba na so ma kawai in gan shi a raye.
An gama.